ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وقد أدى جماعة من الأئمة ومقلدي أمة في إيجازها وجوها كثيرة.
وقد أدى جماعة من الأئمة, jama'a daga cikin shugabanni da kuma muƙallidil umma, wanda al'umma suka rataye da su ko kuma mutanen da suka rataye da wayancan, sun ƙirga cewa a cikin ijazin Qur'ani, wato gagara koyansa, sun ƙirga wujuhan kasira, fuskoki masu yawa, wato da ammawa da hassawa da sun haɗu cewa Qur'ani yana da wato ijazi gagara koyo da yawa. Andi ya faɗi wa'yancan ɗin sai ce min ha.
منها أن قارئه لا يمله.
Anna qari'ahu la yamalluhu, mai karanta shi baya kosawa da shi, baya gundura mai karanta shi.
وسامعه لا يمجه.
Mai saurarensa kuma majji shine kamar mutum ya tofar da abu, kunne baya iya watsi da shi, ya ji sha baya so.
بل الإكباب على تلاوته يزيده حلاوة.
Kifa ciki wajen yawan karanta shi yaziduhu halawatan, ƙara masa daɗi yake. Ana ta da yin karatun ne kuma yana daɗa daɗi.
To, وترديده يوجب له محبة.
Sannan yawan maimaita shi yana wajabta masa soyayya.
لا يزال غضا طريا.
ɗariyan. Bai gushe ba shi Ƙur'ani gaddan, wato madara ce, ɗariyan ɗanya. Ko yaushe shi haka yake, kamar lokacin aka yi wahayinsa haka yake, kamar yaushe aka yi wahayinsa.
وغيره من الكلام.
Waninsa daga cikin zance.
ولو بلغ في الحسن.
Ko da ya kai matsayi wato na kyau.
والبلاغة مبلغه.
Da balaga Mablagahu, wato matsayinsa, a ce a kwatanta su sun yi iri ɗaya.
To, yumallu ma at-tardidi.
Ana kosawa da shi aka ci gaba da maimaita shi.
To, wa yu'ada idza U'ida.
Iza u'ida. Hakan kuma kishi iza wa idan aka ci gaba da maimaita shi.
Wa kitabuna yustalazzu bihi
Amma littafin wannan shine Alqur'ani, yustalazzu bihi fil halawat.
Fil halawat.
Ana jin daɗi da shi a keɓance aka zama ba kowa.
To, wa yu'nasu bi tilawatihi fil azmati.
Kuma ana jin kwanciyar hankali da karanta shi fil azmati, cikin tsanance tsanance.
To, wasiwahu min al-kutubi la yujadu fiha.
Wannan daga cikin littattafai, ko da wa'inda Allah ya saukar ne, ba wanda ɗan adam ma yi ba, la yujadu fiha zalika, ba a samun wannan a ciki.
Hatta ahdasa ashabuha laha lahuna.
Luhunan wa duruqan. Har sai da su ma'abota Alkur'ani suka samar da luhuna, wato murya, da yanda ake rera Qur'ani, duruqan da tafarkunsa. Ta yana da tasa hanyar, wani yana tasa hanyar, kowa da irin yanda muryarsa take fitowa wajen karanta Qur'ani.
Shi sa za ka ga a lokacin ƙasar nan ana yin musaffa wanda za a kwana ane kowane gwani ya fito yana yi, sai dai ka ji daga cikin gidaje mata suna guda, ana guda, sai a aiko a ce mai karatu nan asuba ta za a ɗaura mana aure da shi. Haka ake dinga a ƙasar nan. Eh, da daɗin Ƙur'ani.
Yastajlibuna bitilkal lahuni tanshidahum ala qira'atiha.
Suna sama wa kansu wato bitilkal luhuni da wannan launin muryar tanshidahum nishaɗinsu ala qira'atiha a wajen karanta Qur'ani. In suna wanda sai nishaɗi ita zuwa.
To wale haza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Qur'ana bi annahu la khaluqu ala kasratir raddi.
La yakhluqu Saboda haka ne manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya wasafa Qur'ani da cewa la yakhluqu ala kasratir raddi, baya tsufa saboda yawan maimaita shi.
To wala tanqari ibarahu.
Ibaru.
Ibarahu.
Abubuwan izanarsa kuma ba sa karewa.
Wala tafna ajaibuhu.
Abubuwan mamakinsa kuma ba sa karewa.
Huwa al-faslu.
Shi dalla dalla ne.
Laysa bil hazli.
Sirri ba ne magana da ba ta da ma'ana.
La yashbahu minhu al-ulama'u.
Malamai ba sa kosa da shi, su koshi da shi, a ce malamai sun koshi, sun yi kat, ba sa buƙatar sa'a.
Wala tazigu bihi al-ahwa'u.
Al-ahwa'u shine abubuwan da zuciya take so. La tazigu bihi, in dai da Qur'ani to ba ta goce ba, ta bi san zuciya tana so, amma kan daidai za ta tafi.
Wala taltabisu bihi al-sanatu.
Sannan kuma harasa ba sa cuɗanyewa da shi. Ma'anarsa shine idan kana karanta shi, idan wata kalma ta shiga ba ta Qur'ani ba sai ka ji ta waje, sai an ji ba a gane ba. Duk mai sauraron sai ya ga ba Qur'ani ba ce, haka take. Kuma sannan mai yin sa shi da kansa yake ji. Ko ɗazu na ga wannan a sallar isha a Madina, Ali Sheikh ya zo yana karatu raka a farko ta isha, sai ya zo kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, ko sai ce lillahi rabbil alamin, sai na ji har haka. Amma da ya gama, da ya taso ta bi, sai da ya sake komawa, sai ya karanta wan matiya lillahi rabbil alamin, sannan ya ci gaba. Shi da sai da ya ji a kirjinsa cewa ya fi tsallake wani abu. To haka ake samu.
Huwa allazi lam tantahi al-jinnu hina sami'athu.
Shine littafin da aljanu wato bata tike ba lokacin da ta ji shi.
An qalu.
Sai dai suka ce
inna sami'na qur'anan ajaban.
Mun ji alqur'ani mai ban mamaki.
Yahdi ila ar-rushdi.
Amanna bi.
Amma
yana shiryawa zuwa shirya, mun ba da gaskiya da shi.
Wa minha jam'uhu li'umil ma'arifa.
Li ulumin wa ma'arifa. Daga cikin abin da yake cikin Alqur'ani ya tattare ilimai da ko ma'arif, masana, wato abubuwa na sani. Shi ilmu ko ulum su ne wanda suke ake bin su da istiqra'i, wato ka bi ɗaya kana bi kana bi kana bi har a kai ga natija. To wannan za ka iya kiyasinsa a ilimai yanzu, kamar a ce fi'ili mudari'i na fi'ili na nahawu. Akwai wanda yake zuwa da alif, shine na ni mai magana aktubu. Akwai naktubu, akwai yaktubu, akwai taktubu. To irin wannan da ake samu sai a yi ta bi, sai a ce shi fi'ili madi mabaniyin alal fatihi. To duk inda madi yake haka yake. To wannan istiqra'i za a yi ta bi, sai ka rubuta littattafai ta kiyasin wannan, duk abin da ya shigo wannan layin za ka iya ba shi hukunci. Wannan su ne ulumu. Amma ma'arif ba sa karɓar wannan, kamar aikin likita. Shi ba za a ce akwai wata ka'ida da za a dinga kiyasi na rashin lafiya ba, sai dai an zo. To ilimai kenan, kamar handasa, abin da ya shafi kamar injiniyanci ko na lantarki ko na menene, wannan bincike kawai ake a dinga kaiwa a ce, amma an kiyasan ɗaya sai ka kiyasta miliyan da shi ba shi ba. To wannan su ne ma'arifa. Qur'ani dai ya zo da irin wa'annan na ma'ilum da ma'arif. Sannan kuma da ya zo da su sai cire musu maguzanci.
Ya kuma cire rudu, ya cire canfi, ya cire almara, ya zo da zunzurutun karatu kuwa. In ka dubi da karkar kanar insana min sulalatin min dini, sai mun halicci mutum daga yumbu, sun waje an nahu nutfatan fi qararin makin, sannan sai muka mai da shi kuma ɗigon mani a cikin guri amintacce, ita ce mahaifa. A gani sai ce faka lakanan da rufata alaƙa. Ita alaƙa wannan da rufar sai ya halicce ta zama alaƙa, ita ce matsatsun. Faka lakanan alaƙata mudgatan, ita kuma nan matsatsakun sai aka mai da ita gudan tsoka. Faka lakanan mudgata izama, wannan tsokar kuma sai aka mai da ita kashi. Sannan faka saunar izama lahma, sai kuma kashin muka rufe shi da nama. Summa ansha'nahu khalqan akhar, sai kuma ka samar da shi wata halitta daban wadda ba irin sauran dabbobi ba, saboda akwai ruhi irin na Annabi Adamu alaihi salam na yin takalifi, a wajabta maka kaza, a haramta maka yin kaza. To ga ya cire da abin da ke maguzanci ko canfi, ya saka shi daki daki. To shi wannan ilimin shi suke kiransa ilmul ajinna, ilimin sanin tayi a cikin mahaifiyarsa, irin wanda Turanci suke kiransa embryology. To wannan ilimin da Qur'ani ya zo da shi, na taɓa gaya mana cewa an taɓa yin taro a Saudi Arabia wanda aka yi shi na Saudi Conference, wato aikin likita aka yi, amma manya-manyan masana na duniya kowanne a fanninsa sai da aka tabbatar a ƙasar Turai shine yake shan, shine ke jagoranci a nan. To akwai Professor Keith Moore a University of Toronto a Canada, shine fitacce akan ilimin embryology, ilimin yaro ko tayi a cikin mahaifiyarsa. To da ya ji wannan ayar ta zo ta ce ta an halicci mutum min sulalatin min ɗinin, da wani yana wajen iliminsu. Sannan ya ce nudufatan fi ƙararin makin. To nudufar shi ne ce ƙur'ani ya ba shi istilahi terminology na nudufa. Sannan fakalakan nudufata alaƙa, wani nufar sai mai da ita matsatsaku, sai ba ta suna alaƙa, shi ma terminology ne. Sannan fakalakan nal alaƙata mudga, wannan matsatsakun sai mai da shi tsoka. Fakalakan mudgata izaman, sannan wannan tsokar ya mai da ita kasusuwa. Fakasunar izama lahaman, sun ba an sha'ana wa kalkan akara. Sai ce to su yanzu a science ɗinsa na zamani wanda yake kusan digital ne, zamanin digital ne, har yau ba su da terminology na wa'annan matakan zango-zango, sai dai su sai stage 1 shine nudufa, stage 2 shine alaka, stage 3 shine izam mudga, stage 4 shine izam, sannan 5 kisawul izami lahaman, a cikin lulluɓe shi da nama, stage 6 shine an sha'ana wa kargan akar. Yace shi ko Qur'ani sai ce nudufa terminology ne, alaka terminology ne, mudga terminology ne, izam terminology ne, kisawul izami lahaman terminology ne, an sha'ana wa kargan akar terminology ne. Sai shi ya tabbatar, shi daman kafiri ne kun dugulmi, ya ce ya tabbatar cewa wannan ba maganar mutum ba ce, ba maganar mutum ba ce tabbas. Amma yana rubuta wani littafi, The Developing Human, sunan littafin The Developing Human. Ya ce yana son musulmi su yi mai izini ya ɗauki wannan ayar ya fassara ta, a saka ta, za a fassara ta da harasa na duniya manya guda takwas. Sai aka ce an masa. To kaga shine jam'u li ulumin wa ma'arifa.
To, ma'arifa, eh.
Ya zo da su. Sannan a wannan ɗaya tafiyar da aka yi, an ɗauko shugaban, wato darakta na maganar airspace na America. Wannan shi da ma ba zai zo, wani musulmi suke da shi da za a su gayyace shi, mai suka sani. Amma da aka zo sai aka ɗauko tabara, aka ce da shi ya bayanin me ya sama, define heaven. Sai shi a'a, ai shi ba zai iya ba, saboda me ce sun harba na'urori sun tafi sama, sai suka dinga ɗauko ƙura.
Suka zo suka ƙara mata ƙarfi inda za ta yi penetrating, ta kutsa mulmuliyoyi, ta kutsa, sai ta sake ɗauko ƙura. Suka sake sawa, aka ƙara mata ƙarfi, ta ɗauko ƙura. Shi suka ce, to me yasa? Sai shi ma bai sani ba, ƙura ƙura yake gani. To sai aka karanta masa farji albasara hal tara min fudur. To ya ganin ka zaka ga wata huda a sama, su marji albasara karratai, ka juya ka kalle sama su shurin masaki. So shurin masaki. Yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. In dai ganin ka ne sai dai ya taɓe, amma ba zai ga abin da kake so ba. Sai ce this is the answer. Wannan ita ce amsa. Can you comment? Ya ce no, this book is beyond the command. Ba za a iya taliki a wannan littafin. Ya gigita shi don kalubalanta, ya ce ko za ka yi so nawa ba za ka gane sama ba. Sai yanzu ya gane ma menene. To irinsa ne wanda Ƙur'ani ya zo da su, ya suka bige wato tunanin duniya, ya ɗora canja harshen Larabci daga harshen adabi wanda za a yi waƙa, a yi zambo, a yi alfahari, sai mai da shi banda adabin kuma sai mai da shi harshen ilimi, fito da ilimai iri daban-daban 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 daban.
Lam
Daga har ilimin handasa, abin da ya shafi wato wannan handasa shine injiniyanci na harkar gine-gine da sauransu. Ya ce zillin zai salasi shu'ab. Ai wannan sai dai injiniyoyi a su meye zai salasi shu'ab, inuwa ce mai wato mai triangle. Wannan sai waɗanda suke fitattu a ilimin wannan za su gane ma mai ƙur'ani yake. Amma duk wanda sai dai fassara kura, amma masanin injiniyanci shine zai iya gane inuwa mai salasi shu'ab, wannan rassa guda uku, triangle ne. To haka ƙur'ani ya dinga zuwa yana kawo abin da duniya ta dinga gigita a kansa.
Lam tahadi arabul amata.
Hadil arabu Wanda Larabawa ga baki ɗansu ba su san wannan ba.
Wala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwwatihi khasatan bi ma'rifatiha.
Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin annabtarsa shi kuma a keɓance ba a sami wato sabawa ko sanin wannan abun ba.
Wala alqiyam biha.
Ko kuma tsayawa da wayannan ilimin.
Wala yuhidu biha ahadun min ulama'il umami.
Ba mutum ɗaya daga cikin malaman wato al'ummai na duniya da ya taɓa kewaya da wannan ilimin.
Wala yastamilu alaiha kitabun min kutubihim.
Wani ɗaya daga cikin littafinsu bai taɓa kewayawa ya tattare wannan ba.
Fajmi'a fihi min bayani ilmin shara'i.
An haɗa a cikin ƙur'ani daga bayanin ilimin shari'o'i na ƙabi'ummai da suka wuce. Wannan yana ba da cewa su Yahudawa haramna alaihim, mun haramta musu abin da suke a ɗayibat, amma saboda musu da kafircinsu, saboda kaza, saboda kaza. Kullu da'ami kana hilal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taurat. Kaga ilimi ne na shari'i, kamar inda aka yi da mutanen Annabi Salihu alaihi salam suka soke taguwa, sai ce tamatta fi diyarikum salasata ayyam, ku zauna kwana 3. Wannan shar'u man qablana ne. Shi yasa al'ummar musulunci a sun aka ɗau wannan, tunda Qur'ani bai soke shi ba, in mutum ya aikata wani laifi akan ba shi wato jinkirin kwana 3. To Qur'ani dai ya zo da irin wannan.
Wa tanbihi ala turuqil hujjati al-aqliyati.
Da kuma faɗakarwa a bisa tafarkin kafa hujja na hankali. Kafa hujja ta hankali. Qur'ani ya zo da wannan. Annabi Ibrahim alayhi salamu yana sai ra'a kaukaban, shine hujja ta hankali. Qala haza rabbi, wannan shine ubangiji na. Sai tauraro ya faɗi, sai kuma ya ga wata, sai ce haza rabbi, wannan ya fi ma girma. Sai ya faɗi, sai ya ce lamma ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi, ya ce ubangiji na. Tana faɗuwa ce la uhibbul afilina, ba na son masu faɗuwa. Yana suna musu ne masu bautar rana da masu bautar wata shirme suke. Lokacin da suka bata in su ne uban alloli, to ya za ka yi kuma wa zai riƙe kawai tafi da rayuwarka?
Da kuma inda ya je ya samu gumaka ya sassara, sai ce bal fa'alahu kabiruhum haza, babban su ne, fas'aluhu in kanu yandiquna, ku tambaya in suna magana. To irin wayannan su ne al-hujjaj al-aqaliyat wanda ake kafa hujja ta hankali a ƙure mutum. Lokacin da ya gaya wa Namrudu ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na yana rayawa yana kashewa. Shi ma da ya tumbatsa sai ce ana uhuyi wa umitu, ni ma ana rayawa ana kashewa. Yasa aka kamo dan kurkuku, ya ce ya yafe masa, ya bashi kuɗi, ya masa gida, ya masa aure. Ya ce na masa raya ma da Ubangijinka baya yi. Yaka kira wani bai ji bai gani kuma yasa aka harbe shi. Ya gani ma na kashe shi, nan an na kai. To sai ce to inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana fito da rana daga mahudarta, fati biha min al-magharibi, to kai fito da ita daga mafadarta, fa buhital ladzi kafara, sai kus bai iya magana ba. To shine tambihu ala durqil hujjajil aqaliyat. A Qur'ani ke ta koya mana ya zaka bullo abu iri kaza ka kai mutum bango.
والرد على فرق الأمم ببراهين القوية.
Firaqil umami bi Da kuma raddi a bisa jama'u na al'ummai daban-daban wanda suke kulle-kulle su ce musulunci ba gaskiya ba ne. To an ba su, wato an masu raddi da hujjoji ƙauye masu ƙarfi.
وأدلة البينة.
Adillatin bayyana, da kuma dalilai mabayyana.
سهلة
Sahalatul alfaz, masu sauƙin lafazi, ba wani asararrake ba. Mujazatul maqasid, Wato mai takaitacciyar manufa.
Maqasid. To rama mutahazziquna.
Almutahazziquna. Almutahazziquna su ne masu da'awar fahimta, suna da'awar cewa su ƙwararru ne, su ne mutahazziquna. Sun so ba da an yansibu adillatan mislaha, wato suka fa dalili kwatankwacin na Alkur'ani, in ya zo da wani abu su ma su zo da nasu wanda su yi karo da shi ko kuma su warware shi. Falam ya kadiru alaiha, ba sami iko akan wannan ba.
Alaiha.
Eh, kaga wanda ya zo ya ɗauko tsohon ƙashi ya ɗaga, ya ce da annabi sai yanzu wannan shi za a sake tashi. To shi ne wancan aya ta ce ulihu ya allazi an sha'a awwala marrat, wanda da can babu shi ya samar da shi, shi zai dawo da shi bayan ya diddige. Samar da shi babu ya fi wahala akan a sake dawo da shi. To shine wannan an yi su bu adillatu misla falam yaqdiru alaiha, sai buge su kawai, hujja ba za ta fita ba.
Ka qaulihi ta'ala.
Kamar faɗarsa madaukakin sarki.
Awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Bala.
Wa huwa al-khallaqul alim. Yace ashe wanda ya halicci sammai da kasai ba shi da iko ya halicci kwatankwacin su? Yace a'a. Wa huwa al-khallaqul alim, shine mai ban mai halitta ko masani. Yanda ya halicci samman nan da girman su da komai, to haka ƙananan abubuwa ma zai iya, kuma in yana so ya dawo da irin sammai da ƙarshe zai iya yin halittar su, da ka ba wani abu da yake wato gagararsa.
Wa qul yuhi allazi ansha'aha awwala marra.
Shi kuma wanda ya ce wannan ƙashin za a sake tashi, sai ya ce wanda ya halicce shi a ainihin farko da ba shi ya kirkire shi, zai sake dawo da shi.
Walau kana fiha alihatun
Walau kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadat.
Fasadara.
Shi da a ce wato akwai wa'yansu alloli tare da Ubangiji subhanahu wata'ala, la fasadata, ko da sama da ƙasa gaba ɗaya sai ta lalace. In wannan Allah yana so a yi sanyi, wancan ya ce zafi za a yi, bai karo za a yi. Wani yana so a yi fari, wani yana so a yi ta mamakon ruwa, to shi kuma sai a samu saɓani. To idan ɗaya ya murƙushe ɗaya, to duk ba Allah a cikinsu. Ina murƙushe shi. Tunda wannan Allah ne, wannan Allah ne, tunda aka rinjaye Allah aka murƙushe shi, to shi ma duk abin da yake tare da wani da shi suna kuma ya ruguje. To wannan ta nuna Allah ɗaya ne tungwal. In kana la sharika lahu.
Ila ma hawahu
In ya tashi ba da haihuwa, sai habu liman yasha'u inasa, zai ba wani ƴaƴa mata gurguzu, wai habu liman yasha'u zukura, wani su kai ba su ƴaƴa maza gurguzu, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko ya hada masa mazan da mata, wai ja'alu man yasha'u aqima, wani ko ya bar shi bakarara ba zai taɓa haihuwa ba, sai yanda iso subhanahu wata'ala yake. Wani kuma Yabsuɗu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru lah. Sai ya saki mamakon arziki ga wanda ya so, ne kai bai cikin wahala. Ta ba abu da kyar zai dinga samun wanda zai ci ma ranar ba zai samu abin da zai ci ba. To duk haka yake, ba wani da yawa, ba wani kaɗan.
إلى ما حواه من علوم السير.
Da ya zo abin da ya kunsa shi Qur'ani min ulumi siyari, na iliman ɗabi'u.
وأنباء الأمم.
Wa anba'il umami, da labaran al'umman da suka wuce.
ومواعظ
wal hikami, da wa'azai, wal hikami, da kuma wato hikimomi.
وأخبار الدار
الآخرة. Abin da yake akwai izina a ciki, to shine hikam. Mawa'iz shine abin da zai sa ka ka samu, zai faɗakar da kai, ya kwaɗaitar da kai, ya tsoratar da kai, shine mawa'izu. Hikam kuma wanda zaka sami abin da zaka kama na godewa, na gogewa a rayuwa.
وأخبار الدار الآخرة.
Da labarin gidan lahira. Kaga hatta abin da za a tattauna da 'yan wuta da aljanna, duk sai da ya faɗa. Nada ashabun nari ashabal janna. 'Yan wuta su kira 'yan aljanna, su ce musu, an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah. A dan turo mana dan ruwa kaɗan ko abin da Allah ya arzuta ku da shi. Ai ta wannan maganar har su kuma su ce da su, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu bala. Kun san abin da Allah ya muku alƙawari hakan ce, haka ne yake. To duk wannan Qur'ani da sai da ya faɗa, inda za a rufe ƙofar wuta, a rufe ƙofar aljanna, ba abin da bai lissafa ba. Kuma hasinil
ومحاسن الآداب والشيم.
Da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Duk ya zo da su. Kaga ya ce khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Kaga ya ce khuzil afwa. Kaga ya dasa mana manufa ta wato al'afu anil isa'ati. Duk wanda ya saba maka, ya musguna maka, zaka iya masa afuwa. Sannan wal akhzu bi mabda'i tasamuhi. Ai riko da manufa ta rangwame. In ka zo sai da abinka, ka sayar da rangwame. In ka zo saye, ba za ka ƙure wa mai sayarwa ka ga bai ci riba ba. Idan kana bin bashi, to ba za ka matsa ka ce sai ka ɗaura wanda kake bi ba. Idan kai ake bin bashi, ba za ka yi biyan mugunta ba. Sannan in tafiya ake a hanya, kowa yana ƙoƙari ya taimaka ɗan uwansa. In mota za a shiga, sai mutum ya haƙura, mai wanda ƙarfinsa bai kai ba, ko tsufa ko shekaru ko yarinta ko mace, sai a bar su su fara. Sannan daga baya wannan ya shiga, ta samu kenan. Duk inda aka yi maka wani abu ba daidai ba, sai ka kau da kai. To akwai wannan a ciki. Sannan akwai kuma wamur bil urfi din, akwai silatul rahimi, sada zumunta, akwai taimakawa yan uwa, akwai kariya ga gaban mutane ga barin abin da za su aikata na haramun kuma su cuta a ciki. To wannan akwai shi a ciki. To sai kuma wa'arid anil jahilina, shine at-tagadi, shine kau da kai da rangwame, kau da kai, kaga abu kamar kana da wato kawaici, wanda Imamu Shafi'i ya ce kawaici shine hankali ma gaba ɗayansa. In za ka auna hankali kashi 100, to kawaici shine hankali. To duk wannan kaga aya ce ta faɗi kalmomi guda uku, amma ta tattara duk abin da ake kira na makarimul akhlaq a ciki. Sun ta yi maganar amana. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Aka bijirar da amana ga duwatsu da sama da ƙasa, da duwatsu duk suka ƙi karɓa, suka ji tsoronta, sai ɗan adam ya karɓa. Amma shi kuma yana da wata sankara guda biyu tun daga halittarsa. Ɗabi'ar zalunci. Wannan ba za su bai shi shiga wani abu. Sannan in kana neman uwa ta ɗabi'u kyawawa, wato amana ita ce uwa. Duk ɗabi'a mai kyau, to amana ce ta ƙyanƙyashe ta. Shi yasa daga cikin siffar annabawa akwai amana. Babu wanda zai ɗauko littafin kai shi daidai sai inda suka gaje su sai sun riƙe wannan. Harkar dukiya ba ta yiwuwa sai da amana. Harkar mulki ba ta yiwuwa sai da amana. Harkar aure ba ta yiwuwa sai da amana.
Duk wani abu da ka sani na kirki ba zai yi ba sai da amana. To duk Qur'ani sai zo ya ajiye mana wannan. In aka rasa wannan shi ke na abi akali.
قال الله جل اسمه.
Eh, Ubangiji sunansa ya buwaya ya faɗa. Ma
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ba komai ba a cikin littafin Allah. Qur'ani komai a ciki. Eh, to wani sai ya ce to ai ina kaza. Wanda ya taɓa zuwa zai kure. Wallahi dan Abbas radiyallahu anhu. Sai tuna ma farratna fil kitabi min shay'in. To sai ka gaya mun kwano ɗaya na alkama gurasa nawa zai yi?
To.
Sai shi a je a kira wancan mai gurasa.
To.
Kwano ɗaya na gurasa me zai yi? Sai ta ce in ake za a yi ƙwaya kaza. Sai ce ba Qur'ani ya faɗa, ce Qur'ani ce mana ya fasala zikiri. Ai shi ya nuna mana yadda za a yi. Saboda haka baka kure ba, ya nuna mana yadda za a yi, shi kenan sai ya shiru.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء.
Tibyana Mun sauka maka littafi bayani ga komai, komai ya fito daki daki daki.
ولقد دربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Mun buga wa mutane a cikin Qur'ani min kulli masalin, dukkan abun misali da ake so, darbul amsal Qur'ani yana ce sai wa darib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'a al mursalun wa darib lahum masal rajulain wa darib lahum kaza. Ya ta ba da misali, an yi kaza, an yi kaza. Hatta ruwan sama ɗin nan in ya zo ya sauka ce shuka ta fito ta wane ne, har kuma iska ta zo ta juya kuma sai ya zama ya ja duk ta kuma bushe, yadda kuma duniya take, yadda za ta juye ta zama. Duk Qur'ani a hankali ke ta mana wannan.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzala mai tsira da mancin Allah ya ce,
إن الله أنزل هذا القرآن آمرا
hazal Qur'an Allah ya saukar da wannan Qur'ani amiran, yana mai umarni da ayi kaza, wa zajiran ko mai kwaba, ya tsawa ya hana.
To.
Wa sunnata kuma Hanya wacce take dodar, babu wani abu a cikinta wanda zai kawo wato tuntuɓe.
Wa sunnata khaliya. To. Wa masalan Madruban.
Madaruba. Da ko misali abin bugawa wanda zaka iya ganewa.
Fihi naba'ukum khabaru ma kana qablakum.
Fihi a cikinsa akwai Labarin ku, wa khabaru ma kana qablakum, akwai labarin wanda suka gabace ku.
Wa naba'u ma ba'adakum.
Ma Da kuma labarin wanda za su zo a bayan ku.
To. Wa hakamu ma bainakum.
Hukumu ma bainakum, da kuma hukuncin abin da yake tsakaninku. Da wanda yake faruwa na tsakanin Qur'ani shine mai kafa hujjoji, mai yanke hukunci, ishe kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. To shine wannan.
La yukhlifuhu dulur raddi.
Da yawan karanta shi baya tsofar da shi.
Wala tanqari ajaibuhu.
Abubuwan mamakin su ko ba sa karewa.
Huwa al-haqqu.
Shi gaskiya ne.
Laysa bil hazli.
Ba sirri ba ne, magana da ba ta da ma'ana.
Man qala bihi sadaqa.
Wanda ya furta Qur'ani sadaka, ya faɗi gaskiya.
Wa man hakama bihi adala.
Wanda ya hukunci da Qur'ani ya yi adalci.
Wa man khasama Bihi falaja.
Sama bihi falaja. Wanda aka yi ja in ja da shi kuma ya kafa hujja da Qur'ani falaja, to ya yi nasara.
Wa man qasama bihi aqsada.
Wanda ya yi rabo da Qur'ani a kasada ya yi adalci.
Wa man amila bihi ujira.
Wanda ya aiki da Alqur'ani kuma za a ba shi lada.
Wa man tamassaka bihi hudiya Ila siratil mustaqim.
Sama ila siratal mustaqim. Wanda ya riko da Alqur'ani za a shirye da shi zuwa tafarki madaidaici.
To, wa man talaba al-huda min ghairihi adallahu Allah.
Wanda duk ya nemi shari'a ba ta hanyar Qur'ani ba, wa adallahu Allah, Allah ya fadda shi. Yasa zama ke ta jin tsoron yanayin zamaninmu, duk abin da iso har malamai sai su zo su ɗauki azancin kafiran yamma, sai su dinga cewa da shi ake so musulmi su yi aiki, amma Ƙur'ani yana nan sai a je shi gefe ɗaya. Duk abin da ya taso mana, Ƙur'ani ne ya kamata mu saka a gaba, da kuma abin da Annabi sai fassara mana, da abin da malamai na musulunci na gaskiya suka fitar, to sai a aiki da shi. Amma da dai nemi shari'a ba ta hanyar Ƙur'ani ba, to adallahu Allah, Allah sai Allah ya bar da shi.
Wa man hakama bi ghairihi qasamahu Allah.
Wanda kuma ya hukunci ba da shi ba, Allah ya karye kashin bayansa.
Wa zikrul hakimu.
Wanda shine zikiri, wato wa'azi wanda yake mai cike da hikima.
Wa nurul mubinu.
Shine haske mabayyani.
Wa siratul mustaqim.
Shine tafarki madaidaici ɗoɗar wanda babu kwana ba wani abu a ciki.
Wa hablullahi almatinu.
Shine igiyar Allah mai ƙarfi wacce ba ta tsinkiya.
Wa shifa'un nafi.
Nafi'u shine waraka mai amfani, wato ba magani ba, waraka. Shi magani za ka sha waraka ake so, shi Qur'ani gaba ɗaya waraka ne.
To, ismatul liman tamassaka bihi.
Shi kariya ne ga wanda ya
Wa najatun liman
kuma tsira ne liman ittaba Ga wanda ya bi shi.
ittaba'a. La ya'waja wa
Ju fa yuqawwamu. Shi Qur'ani baya karkacewa balle a miƙar da shi.
To, fa yuqawwama.
Fa yuqawwamu, balle a miƙar da shi.
Wala yaziyu.
Sannan ko baya zamewa ko baya karkacewa.
Wa yusta'taba.
Fa to balle a ce kuma a da shi kan hanya, a tsaye da shi daidai.
Wala tanqari ajaibuhu.
Abubuwan mamakinsa ba sa karewa.
Yuliqu ala kasratir raddi.
Ko baya tsufa saboda yau maimaita. Wannan magana da Annabi alaihi ya faɗa ce akan Qur'ani.
Wa nahawu an Ibn Mas'ud.
Makamancin wannan an karɓo daga Allah dan Mas'ud radiyallahu anhu.
Wa qala fihi.
Ya faɗa a cikin Qur'ani.
Wala yahtalifu.
Yaktalifu, shi baya saɓani a ce Qur'ani ya karo da juna.
Wala yatasha'anu.
Wala ya tashanu.
Yashanu.
Sannan ko baya tsufa.
Fihi naba'ul awwalina wal akhirin.
Cikinsa akwai labarin na farko da na ƙarshe. Kusan Ibn Mas'ud yana cikin ƙwararru na karatun Qur'ani wanda aka ce a karɓi Qur'ani a hannunsu. Shi yake faɗa ka akan Qur'ani.
Wa fil hadisi qala Allah ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi kudusi, Allah madaukin sarki ya faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inni munazzilun alayka tawratan.
Satan hadisatan, ni zan sauka maka da attaura sabuwa.
To, taftahu biha ayyunan umyan.
Da ita ne za ka buɗe idandunan da suka makance.
Wa azanan summa.
Da kuma kunnuwan da suka kurince.
Wa quluban gulfa.
Kuma zukatan da suke a rufe za ka buɗe da su. In dai wannan Ƙur'an da aka saukar, duk idan da yake a makance zai buɗe. Kunnen da ya kurince zai buɗe, zuciya take yimƙe za ta buɗe. Sai wanda azal ta biyo ta kansa.
Fiha yanabi'u ilmi.
Ilmi, Cikinsa akwai idan danan ruwa na ilimi.
Wa fahamal hikmati.
Hikimata ko fahimta ta hikima.
Wa rabi'ul qulubi.
Qulubi da kuma bazara. To an ce bazara shine lokacin da guri yake sanyi, ya tatuwa suke ganye su yi lub-lub, a ɗebi abubuwan da ake so. To shi Qur'ani shi rabi'ul qulubi ne.
Wa an Ka'abi.
An karɓo da
Alaikum bil Qur'ani.
Na umarce ku, ina jan hankalinku ku yi riko da Alqur'ani.
Fa innahu fahamul uquli.
Shine fahimta ta wato ta tunani.
Wa nurul hikmati.
wani Hankula. Da shine hankali yake zama hankali. Wa nurul hikimati kuma shine haske na hikima.
Wa qala Allah ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya ce:
Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila aksara allazi hum fihi yakhtalifuna.
Wannan Qur'ani yana bawa banu Isra'ila labarin mafi yawan abin da suka yi saɓani a ciki, sai fito musu da shi, sai ga gaskiyar abin.
Wa qala hadha bayanun lin-nasi wa hudan.
Eh, shi wannan bayani ne ga mutane kuma shari'a.
Ayata. Fajmi'a fihi ma wajazati alfazihi.
An haɗa a cikin Alƙur'ani ma a wajazati alfazi, tare da gajartar lafazansa.
Wa jawami'i kalmihi.
Da kuma matattarin zancensa.
Wa arqafu ma kutubil qablahu.
ma fil Wato ruɓanyan abin da yake cikin littattafai qablahu da suka gabace shi.
Allati alfazuha ala dhi'fin.
Wanda Lafazansu ala dhi'fin.
Marratin.
Wato suka ruɓanyi akan na Ƙur'ani su barkatai, ba su ɗaya ba su biyu ba. Su shi nasa a ƙaƙaice, su kuma sai an yi wato laftin raƙuma za a yi a cikin abin da Ƙur'ani shi faɗa kana wato a taƙaitattun lafazai, ya tattare magana ga baki ɗaya. Su kuna sai an buɗa, an buɗa, an buɗa, an buɗa. Yana cikin ijazi na Ƙur'ani.
Wa minha jam'uhu fihi bayna ad-dalili wal madluli.
A cikinsa akwai wato haɗa tsakanin dalili da madlul, wato abin da yake nuni da kuma abin da ake nunawa ɗin.
Madlulihi.
Idan ka ce wannan, ka ce agogo, to kalmar ita ce dalil, agogon shine madalul. Da an faɗa kwakwalwarka wannan za ta kama ka. To shine wannan. To Qur'ani haka zai zo maka da wannan.
To. وذلك أنه احتج بنظم القرآن.
Da ya kafa hujja da nazamin Qur'ani, wato nazamin jere-jeren da ina abin nan. Wa husni wasfi, Da kyakkyawan wasafawarsa.
وحسن وصفه. وإيجازه.
Da kuma taƙaita kalmominsa.
وبلاغته.
Da kuma balagarsa.
وأثناء هذه البلاغة.
Kuma a cikin wa'annan ɗin da Qur'ani yake a tsatsakin wannan, amruhu wa nahyuhu, sai cusa umarni da hani, wa wa'aduhu, da alƙawarinsa, wa iduhu, da narkonsa. Haka yake, baya ban mata yana cikin a cikin abu ɗaya sai duk ya shigar da wa'annan lokaci ɗaya su wuce. Ko za ka ji ya wato ya zoɓe, wani ya fita daga nan, wani ya fita nan, ko ka samu wani gibi ba babu.
To. فالتالي له يفهم موضع الحجة وتكاليف معا.
Wa takalifi ma. Mai karanta Qur'ani yana fahimtar wato bigiran hujja da ko bigiran takalifi yanzu za a ɗora maka aiki ma'an lokaci ɗaya.
من
Min kalamin wahidin, a zance guda ɗaya.
وسورة منفردة.
Da kuma sura guda ɗaya, duk sai ka samu wannan a ciki.
ومنها أن جعله في في حيز المنظوم.
Hayyizul daga cikin ijazul Qur'an anna haza ja'alahu fi hayyizil manzumi, ya sa shi a cikin jogo na manzum, wato wanda aka yi nazamin sa ba zube ba, kamar zeri irin na waƙa, a cikin wannan jogon ya sa shi.
الذي لم يؤهد ولم يكن.
Wanda ko ba taɓa sanin irinsa ba, taɓa saba da irinsa ba. Walam yakun fi hayyizil mansuri, bai kuma zama cikin jogon zube ba.
To.
Ya fi karkata ga manzum fiye da wato mansur.
To.
Amma manzum ɗin nasa ba a taɓa ganin irinsa ba. Shi sa an zo za a ce zance da akwai waƙa, akwai zube, sai kuma Ƙur'ani, dan shi ba waƙar ba ne kuma shi ba zube ba ne.
لأن المنظومة أسهل على النفوس.
Ya san Ƙur'ani ya zama haka manzum, shi abin da yake nazami ashalu ala nufusi, ya fi sauƙi a wajen zuciya. Ba a ya kuma zama ya daram a zuciya ta yi saurin riƙe shi.
وأوعى
Shi san ana son a yi abu sai ga duk malamai sun yi nazami, sun yi waƙa.
وأسمه
Yanzu kamar Ibn Malik a cikin wannan ɗinsa, alfiyarsa, sai ce wa fi'il amrin wa mudiyin buniya wa arabu mudari'an in ariya tawkidin mubashirin wa min nuni inasin kai ru'una manfutin. Kaga duk ka riƙe abubuwa, fi'il amrin wa mudiyin, fi'ili amri da kuma fi'ili buniya, dukkanin su mabani ne. Wannan fi'il madin mabani alal fati, fi'il amrin mabani alal sukuni. Amma wa arabu mudari shi yana cancanjawa, amma da sharadi in ariya min nuni taukidin mubashirin, in ya tsiraita daga nuni taukid wanda yake kai tsaye ita taɓa fi'ilin, in ba shi, in ba wannan, to za a yi masa li'irabi. Sannan ya tsiraita ga nunin inas. Amma in akwai nuni taukidi gairu mubashir, to wannan za a yi masa li'irabi shi ma wannan. Kamar ranar da muka wuce da tadkhulunna masjidal harama, kaga la tadkhulunna, kaga fi'ili ne mudari'i, amma akwai nuni tawkidi gairu mubashir. Asalin tarkibi shine la tadkhulunna, la tadkhulunna. Kaga nanna akwai nuni ladkhuluna, shine fi'ili mudari'i fu alamatu rafi'i subutun nun. Sannan nuni tawkidi as-saqil shi kuma gashi, to sai nuni uku suka haɗu, to dole a cire ɗaya, ita ce nunin rafi ɗin. Karahatu tawasili salasinuna, ba a san nuni guda uku sai aka cire wannan. To sannan falta ƙasa kenan ne alwawu wa nunil nun, saboda ka fa huzifan nun, Fa huzifal wawu, sai aka cire waw din, sai kuma aka sa damma akan wancan, tadkhulunna akan lamun, so da ya nuna maka akwai waw din da aka cire. To kaga a cikin baiti ɗaya zuwa biyu kawai dai tattara wa'annan. Isa ya ce al-ashalu ala nufusi wa aw'a lil qulubi.
Wa aw'a lil qulubi. Wa asmahu fil azani.
Kuma shine mafi shiga cikin kunnuwa.
To, wa ahla alal afhami.
Kuma shine mafi kwalliya a cikin fahimta.
To, fannasu ilaihi amyalu.
Mutane sun fi karkata gare shi.
Wal ahwa'u ilaihi asra'u.
Haka kuma ita ma zuciya ta fi karkata da sauri wurin wannan. Yasa za ka ga ai mayaka da mawaka duk ana abu in siyasa ce dole sai an samu mawaka. Za su dinga yi mata kirari, in ana yi haka za a ta yi. Kaga Annabi alaihi salamu ai su Hassani ne suke masa wannan, su Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhum, su za ga su ne ta masa waƙa. Yana cewa shi baiti ɗaya na Hassanu ya fi kibiya 60. Kuma kibiya irin ta da, ba ta gwangwani ba, ta ƙarfe. Kuma ƙwanjin irin na mutanen da, wuyan hannun irin na mutanen da, wanda ƙwanjinsa shi kaɗai yakan kai kilomita 70. Ƙwanjin wuyan hannun shi ma haka. In ka haɗa masa dutsen niƙa bakwai, in ya harba sai ta fita sango. To ya ce baitinsa ɗaya ya fi irin wannan guda 60. So da tasirin da waƙa take da shi. Musamman a ce mawaƙi ya zama sannaja. Sannaja. Sannajatul Arab shine Ashal Maimun. In ya faɗi baiti, to sai ya shiga ko gidan wa. Binni da ƙauye, kowane saƙo da lungu sai ya shiga. Shi ne sannaja. To haka ita waƙa take.
Wa minha taysiruhu.
Ina ga sai mu bar shi aka yi wani saboda dare ya riga. Sai mutum ya taysiru la ta'ala hifzuhu li muta'allimi. An zo gaba. Ciki ake yanzu. Kowa da ya zo yara duk sai ga an haddace da nan da nan sai a haddace. Ya ga ba shi da abin nan, an sauƙaƙa shi.
Musamman ma kallon kai.
Subhanallah. Qur'ani. Allah ya hore haddasa kan. Wata shekara da muka je Saudi Arabia, yaro daga Thailand ya zo. A musabaka ta izifi 60 da tajwidi babu tafsiri. Yaron nan shi na ɗaya, shekararsa 10. 10. Amma tun da i fara, ba inda aka yi masa danja. A kamo na ɗaya sai da ya sha fari. A kamo na biyu ya sha fari, kamo na uku ya sha fari. Ranar shekarar shi ya na ɗaya a duniya. To kaga ko shi. Saboda kawai haka Allah ya sahare. Ko ina karanta shi kurin ake sai a haddace shi. Yana cikin shi ma abun nan ɗin Ƙur'anin ɗin. Cewa mu'jizarsa ce haka. An sauƙaƙa. Sauran al'umman da suka wuce ba a iya haddace littafin. Ko su nawa ne sai dai su haƙura, ba zai haddace ba. Ma Ƙur'ani ya walaqad yassarnal Qur'ana lizikri fa hal min muddakir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah.